A jawabin da ya gabata a kan Banu Isra'ila, tambayoyi sun gabata ga manyan malamanmu a kan su wane ne Banu Isra'ila da Ƙur'ani ya ambata. A cikin wannan jawabi, za ku ji tarihin Yahudawa tun daga kan Annabi Yaƙuba har zuwa kan Annabi Isa, amincin Allah ya tabbata a gare su, da wajajen da suka zauna. Za ku ji tarihin birnin Jerusalami da mazaunansa daga kafuwarsa har zuwa yau, da yadda dauloli daban-daban suka mulki birnin tun kafin zuwan Musulunci da bayan zuwan Musulunci. Daga ƙarshe kuma za ku ji ƙarin bayani a kan yadda Yarbawa suka mallaki zuciyar tattalin arzikin Najeriya da kuma yadda Tinubu ya ci gaba da aiwatar da tsarin Yarbawa na gina ƙasar Yarbawa da kuɗin Najeriya. Ko ba a faɗa ba, ku ma kun san Inyamurai ke riƙe da tattalin arziki na zahiri da kowa ke gani a ƙasar nan. Sani Yusuf Saminaka ke gabatar muku da wannan jawabi da Warurism in Northern Creek ta ɗauki nauyin kawo muku a yau 17 ga watan 12 shekarar ta 2024.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sallim. To Allah jiya za mu iya cewa ya ƙaddara daman yau ne za mu zauna. Duk iya ƙoƙarin da na yi, waɗanda za su fito mu tattauna magana ɗin ko kuma mu ci gaba. Ita waccan magana ta Isra'il, musamman ma shi Alhaji Jalal, wanda shekaran jiya ya matsa sai an ƙarasa ko da zai kai awa nawa. Na ce a bari Allah ya yarda dai an gama an jima sai mu ko gari ya waye. To garin ya waye kuma dama abin da ya kawo ni ina kan hanya zan je ne wasu taruka. Amma na ce zan dawo ƙarfe 4 insha Allah, saboda dama ina da tabbacin ƙarfe 2 in an tashi sallah an tashi a taron. Tafiyar awa 2 kuma za ta iya dawo da ni nan. To Allah da ikonsa ƙarfe 4 ma ba ta fi da minti 7 haka na shigo hotel ɗin. To sai ya zamto akwai wani dama waɗanda wani shi Barista Hamza wanda suka zo da shi da Alhaji Jalal ɗin, wanda daman da aka tashi ya min wasu tambayoyi game da masarauta. To kuma ya ce a taimake shi in za a yi zaman jiya zai zo a yi tare da shi. To waɗannan dai larure-laruransu ya hana don kar mu ɓata lokaci. To ga shi yau ɗin Allah ya ƙaddara za a yi. Allah kuma ya ƙaddara ba za a yi ba ko ɗaya daga cikinsu. Saboda na ce lallai 100% waɗanda aka yi zaman na shekaran jiya da su, da su za a yi a ci gaba, to da alama abin ba zai yi ba. Ni kuma daman kun san akan hanya nake, hanya ce ta biyo da ni. Illa iyaka na mai da duk inda na samu kaina ya zama majalisi na kawai. In ba hakan nake tafiyarwa ba, wasu abubuwan ba za su yiwu ba. To an tuna muna yin magana ne akan biyan bashin maganar Isra'il. Kuma biyan bashin da muke yi, wato na ɓangare na ƙarshe da ya kamata a ce shi ne ɓangare na ƙarshe da zan tattauna shi a cikin tattaunawa bisa bayanin Isra'ila. To sai kuma Allah ya ƙaddara shi ne zai zama na farko, saboda larurorin da suke kewaye suka wajabta ya zamto na farko ɗin. Shi ne wannan hali da ake ciki, halin da yake samun fassarori, wato halin da ita wannan nahiya da ake kira Isra'il ta tayar take faɗa da al'ummar Palestine da al'ummar Lebanon, kuma ga shi faɗuwar Syria, sun faɗa Syria.
To amma dama ai na sha yin bayanin cewa ƙasashe ne waɗanda suke a lissafe. Wannan yaƙi zai kai har jikin ƙabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Map na haƙiƙanin wannan zagaye da suka kira sunansa Isra'il, wato Zionism Destination, wanda a yanzu aka ba shi suna da suna Isra'il. Zanen taswirarsu har Madina ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tana ciki, kuma wannan yaƙi da muke gani zai kai hannun. Za a ƙwace shi ta Madina ma da Makka an riga an ƙwace ta. Kawai sai dai a yi ɗan burbur, kawai sai a karɓe ta. Masar da bisa ga dukkan alamu ita ma karɓa take. Illa iyaka fiye da kashi mai yawa na al'ummar Misira har yanzu suna nan tsaye da ƙafarsu cikin ƙiyayyarsu da Yahudanci da Yahudawa. Illa iyaka mafi yawan sojojinsu da kuma kusan dukkanin manyan sojojinsu da dukkanin manyan 'yan sandansu da dukkanin manyan 'yan siyasarsu da dukkanin manyan masu kuɗinsu da dukkanin duk mafi yawan malamansu Yahudawa ne ko 'ya'yan Yahudawa ko yaran Yahudawa. Su Misira kenan, that is Egypt. Tun daga kan wanda kuke ganin kamar tsarkakakke ne, wato shi Jamalu Abdul Nasir. Shi dai ya yi ƙoƙari ne ƙwarai, ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, amma akwai wasu ɓangarori da ya taimakawa wannan Isra'iliyancin, wato Zionism da ake kiransa Isra'iliyanci a yanzu, aka shiga da mu da rigar Isra'iliyanci ake yinsa. Ya taimake su ƙwarai da gaske. Wannan taimakon ma shi ne ya kawo wasu nasarori da ake ganin ya yi. To, wannan dai shi ne a gurguje, ba wai iya Lebanon ba ne, dukkan waɗannan ƙasashe. Kamar yadda nake ji yanzu maluma suna ta magana a tashi tsaye a yi addu'a. Wannan yaƙi za a yi su shi ne dama matsalar da nake gaya muku. Su sai yanzu da abin yake faruwa ne suka san shi. Amma wannan zane ne da aka yi shi yau kusan shekara 40 ya kai da bakwai. Na waɗannan taswirar waɗannan ita ce Isra'il da kuke ta ihu cewa za a dammarar da ita. To wannan ɗan wuri ba wai nan ne Isra'il ɗin ba. A nan kawai somin taɓi ne. An ajiye ne inda za a faɗaɗa. Amma wannan tafiyar taswirar ta kai har kabarin Manzon Allah, Ka'aba kam tana kan hanyar rushewa. Da kuke ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuke cewa ya ce ku ziyarci hajji, ku yi aikin hajji kafin a hana. To Ka'aban ma na cikin lissafin rushewa. Yes, tana cikin wannan lissafi. Illa iyaka ɗayan abu biyu ne. To ba wannan ne muke tattaunawa ba. Muna tattaunawa ne game da abin da ya wajabta min na fara yin wannan maganar, wacce ita ce ya kamata ta zamto magana ta ta ƙarshe akan Isra'ila. To amma sai muka samu manyan malumanmu suna ta maganganu akan Isra'ilan uli ba'asin shadidin shine Hezbollahi, ko kuma a cikin Hezbollahi an fitar da uli ba'asin shadidin ɗin su ne wata gamayya ta sojoji mayaƙa da ake kira, aka yi musu suna Ridwan. Shi malamin ma har yana cewa ga ma aya Alƙur'ani, Ubangiji ma already ya ambace su, waccan ayar Ridwan ɗin ma waɗannan take nufi, su kuma su ne za su fito, su za su halaka Isra'ila, su za su kawo ƙarshenta. Jiya kuma wasu malaman suka ce a Iran ita ce uli ba'asin shadidin za ta zo ta gama da Isra'ila. Hakika rajaman bilgaibi.
Duka waɗannan zantuka guda biyu zantuka ne na makanta wanda Allah ya sa ya san abin da ake yi. To su masu yin waɗannan sharhunan ba su ma kai matsayin makafi game da al'amuran da suke faruwa yanzu a Gabas ta Tsakiya ba. Matsayin makafi ma ba su kai ba. Makafi ba su kai matsayin makafi, ba su san komai ba. Allah ya kai mun gafara kawai. Kunge-kunge ne da neman wani ƙoƙare-ƙoƙare, kuma duk zantukansu zai zo za ku gani. Kalallau ne wuce kawai za ta zo ta wuce. Ba wata magana da take kan hanya ban da shirme. To zan ƙarasa magana ta sai in shiga cikin maganar da ya kamata mu shiga. Ina nufin zan fara magana, zan ƙarashe maganar da na faro game da zuriyatan man hamalana ma'a Nuhi. Kun san a nan ne muka ɗan yi dabdala har ya ɓata mana lokaci ma ba mu iya samu mun ci gaba da bayani ba. To ita kuma wannan magana dole ne. Me yasa? Saboda tabbatuwarta magana kake akan wata zuriya da ake kira Isra'ila. Yau kuma ka zo kana magana maimakon zuriyar kana magana akan wata ƙasa Isra'ila. Shi kuma Ubangiji bai taɓa yin magana akan mazaunin Isra'ila ba, ya yi magana akan iyali ko kuma zuriya Isra'ila. Babu inda Ubangiji ya taɓa yin maganar wani bigire sunansa Isra'ila. Saboda haka in za ka yi magana akan waɗanda Ubangiji ya yi alkawari zai kawar ko kuma ya yi bayani ya kawar, ya danganta da yadda ka fahimci ayar. Ayar bayani take an riga an yi ko bayani take akan za a yi. To me kake buƙata shine hasken da zai yaye ma ka fahimci Ubangiji a cikin Suratul Isra'i faɗa yake ya riga ya yi ko faɗa yake zai yi. Duk da cewa ya ce fa'iza ja'a wa'ad ulahuma, fa'iza ja'a, to kaga a nan cewa ake cewa zai zo. Ulahuma ɗayansu, to shi ɗayan ya riga ya gabata ne shi sa ake jiran na biyu, ko baki ɗayansu ba su zo ba a gaba ne za su zo. Fa'iza ɗin na yin magana akan duk biyun ne za su zo, tunda ulahuma na ɗayan na farkonsu aka ce. To ɗaya ya zo ne ya gabata ko a'a ɗaya ne baki ɗaya biyun kai ake jira. Ko lamun da aka sa ana nufin cewa lamarin ya riga ya gabata. Tun da ƙarshe har kalmar cewa ce wa kana wa'adan mafula. Ko al'ada ce irin ta Alƙur'ani, wato siyaƙin magana ne na Alƙur'ani da yake magana kan alƙiyama, ya yi bayanin yadda za ta zamo alhali ba ta zo ba, amma kuma gashi an baka majiginta. Irin wannan al'ada ce ake nufi a nan wa kana wa'adan mafula. To mu bar wannan magana don in muka ce za mu yi wannan duka sai ya hana mu shiga. Mu ko magana kawai da muke a kan menene Isra'ilan, wa za a yaƙa. Da wannan mu ba wannan magana za mu ba. Ita fahimtar fa'iza ja'a wa'du lahuma ba'asna alaikum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal diyar kana wa'dan mafula. Kamata ya zama wa masu neman ilimi, musamman manya-manyan masananmu waɗanda Allah ya sana Alƙur'ani, suke sanar da mu Alƙur'ani da fassararsa, suna buƙatar su sake sukuwa a wannan ɓangaren, su fahimci daidai wannan wurin, saboda suka yi masa kyakkyawar fahimta, insha Allah za a fita daga cikin wasu ruɗane-ruɗane, za a fahimci me Ubangiji yake faɗa a nan ɗin. Zai iya yiwuwa mafi yawa yanzu akan kuskure ake fahimtar wannan wurin, ya kawo make-make cikin fassara ake ba wasu shine uli ba'sin shadidi, a sa Malam A da sunan Iran Shi ne uli ba'sin shadidin. A ɗauko Malam Ba da suna Hizbullahi a ce shi ne uli ba'sin shadidin. A ɗauko Malam Ca sunansa Ridwan a bashi shi ne uli ba'sin shadidin. Jibi kuma ka samu Malam Da, gata ka samu Malam I, haka za a yi ta tafiya har jaman bilgaibi. Wannan duka hauragiya ce. To mu maganar da muka ɗauko shekaran jiya ita ce fara fahimtar zuriyata man hamalana ma'a. Babu ta yadda za a yi Ubangiji ya waro Banu Isra'ila ya ce zuriyata man hamalana ma'a Nuhin, babu wata hikima a ciki. Ba zai yiwu ba, tun da me idan dai duk abin da yake duniya a yau mai numfashi da kuma al'amarin da ya shafi tsirrai, dukkaninsu in dai wannan abu mai rai ne, ma'ana ran nan mai numfashi ko rai mara numfashi, tunda kimiyya ta raba abubuwa masu numfashi zuwa nau'i biyu, aji zuwa guda biyu. Sun ce akwai living object, na nufin mai numfashi, duk abin da yake numfashi ko mai ƙanƙantarsa wanda ka iya farawa daga kiyashi, to wannan ana ce da shi living object. Akwai non-living object, mai rai ne, ma'ana mai rai ne amma mara numfashi. Dukkan tsirran da suke iya tsira su girma da albarkacin yau da gobe, ma'ana fitowar rana da faɗuwarta, ko kuma albarkacin ruwa, ma'ana kamar irin tsirrai da suke can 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 ƙasar ruwa ba sa ganin ranar, amma sukan fito su rayu, waɗanda kan zamto ko dai abinci ga namun da cikin ruwa ko kuma su zamto magani. Tunda kila al'umma ta yi mamaki, akwai tsirran da ake fitar da su a ƙarƙashin ruwa, ƙarƙashin kogi da ƙarƙashin ruwaye, wanda kai in ka nutsa sai ka ga kamar ciyayi ne da ake kira kawai na yau da gobe suka tsiro, amma magunguna ne ga su kifaye ko namun da suke ciki. Kuma abin da zai baka mamaki, in kifi ya samu ciwon ciki, akan ba shi ilhama ya dinga neman inda wannan ciyawa take a cikin ruwa ya je ya tsige ta, a nan yake warke ya warke. An ba shi ilhamar wannan. Yana da ilhamar maganin ciwon ciki, yana da ilhamar maganin haihuwa, yana da ilhamar kaza duka. Sai a ba shi ilhama, yana kamar inda ake ba shi ilhama in ya ji yunwa. Misali mu ɗauki shark wanda kan haɗiye wasu nau'ukan kifaye, su ne abincinsa, ko wasu nau'ikan namun da suke cikin kogi. Ilhama ake ba shi, sai in ya ji yunwa sai ya fita ya dinga neman su, ya dinga haɗiyarsu ya ƙoshi. To haka nan kuma in yana ciwon kai ko ciwon ciki ko wani ɓangare na jikinsa, ake ba shi ilhama kaurin ya dinga neman ciyawa nau'i kaza ya je ya tsige ta sai ya warke. To har irin waɗannan ciyayin na daga cikin abin da aka shigar da shi wannan a ƙa'idar abin da aya take faɗa, suna daga ciki. Domin Suratu Hudu abin da take faɗa, ina ga aya ta, bayan Allah, ina ga aya ta, to ba lallai in tuna ba, amma dai Ubangiji na cewa hatta iza jaa amruna wa farat an-nur qulna ahmil, wanda nan ne cikin magana, qulna ahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn, min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Wa ma ba ce bihi ba, amana bihi, sai aka ce ma'ahu illa qalilun. Abin da yasa nake ta faɗa hakan nan, Ma'ahu maimakon amana bihi ɗin nan maluma suna ta yin magana kai. To duk ba tafsiri mu muka zo yi ba, don mu daman ban ma san shi ba. Amma dai mu gallan mu a nan shine qulna ahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn. Duk abin da wato ka ɗiba min da wato ahmil fiha min kullin, duk abin da yake abin halitta ne mai tsiro ko wanda yake da numfashi, min kullin daga dukkaninsu, zaujaini amma ka ɗauki bibbiyu wato kishiyoyi, ithnaini bibbiyu, zaujaini kar su zamto duk maza, kar su zamto duk mata, sai aka ce zaujaini ithnaini zamto bibbiyu, mace da namiji, mace da namiji, haka maluma suka ce da mu. Wa ahlaka illa man sabaka alaihi alqawlu wa man amana. Da aka gama tsintsintar zaujaini ithnaini na komai, kullum na komai aka adana shi a cikin jirgin. To wa ahlaka illa man sabaka alaihi alqawlu, komai sai ya halaka, illa man sabaka alaihi alqawlu wa man amana, sai dai wanda kalma ta riga ya gare shi. Akwai magana jama'a bayan Allah nan, wanda duk kalmar da ba zai halaka ba ta riga ya an riga an keɓe shi, shi idan ruwan nan za a yi na shekara miliyan ba zai halaka ba, ba zai narke ba in dutse ne, idan wani tsiro ne ba zai narke ba, zai halaka ba. A cikin ‘yan adam ko man amana sai wanda suka ba da gaskiya. To sai aka keɓe su aka cewa ma amana ma'ahu illa qalil, waɗanda suka ba da gaskiya da shi kuma ‘yan kaɗan ne. To babu yadda za a yi a cikin wa qulna ahmil fiha min kullin zawjainin nan na nufin abin duk da idonka yake gani yana kai kawo, yana iya motsa kansa ko mai ƙanƙantarsa, yana iya tashi daga nan ya je nan da kansa, da wanda in ka bar shi bayan wata ɗaya ka zo za ka ga ya ƙaru, girmansa ya ƙaru. To duka waɗannan na cikin min kullin ɗin nan. To kaga kenan dukkaninmu zuriyatan neman hamala na ma'anu. Yadda kake ɗan adam zuriyatan man hamala na ma'anu, haka nan bishiyar goba da dangin mijinta, bishiyar mangwaro mace da namiji tunda suna da aure, kullum zaujai ne na aka ce. Gwanda mijinta da matarta, ita ma zuriyatan ne man hamala na ma'anu. Zuriyatan ne man hamala na ma'anu. Sauro miji da mata zuriyatan ne man hamala na ma'anu. Don me? Don cewa aka ce ahamil fiha min kullin zaujaini sunaini. Wannan ya wajabta maka ka ce sauro miji da mata zuriyatan ne man hamala na ma'anu. Saboda babu wani sauro a duniya yau da yake rayuwa face ya shiga wannan jirgi tukunna, duk ƙanƙantarsa da kake gani. Kiyasai sai da aka je aka duba mace da namiji aka iya ware su, aka ɗiba aka zuba a cikin wannan jirgin. Ayar fa abin da take faɗa kenan. In ba haka take nufi ba to kuma malamai na da aiki. To kun san akan nan muka yi magana. To abin da muka faɗa shine abubuwa guda biyu muke nema a nan. Saboda so ake a ware bani Isra'ila, su waye nema Isra'ila nan. Abin da muke so na farko a ware mana wai mai hikimar. Duk abin da yake motsi da wanda baya motsi in dai mai rai ne, rai mai numfashi ko rai daskararre, zuriyatan ne ma'a man hamalana. To me yasa da aka yi maganar walaqad aitana Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'ila alla tattakhizu min duni wakila, sai aka ce zuriyata man hamalana ma? Me dalili aka ware su? Ko ba wata hikima kawai faɗa aka yi? Wannan ita ce tambayar mu ta farko.
Tambayar mu ta biyu, abin da ya sa muke tambayan nan saboda maluma masu haske da suke ta ƙoƙarin su nuna mana abin nan uli ba'asin shadidin, ibadan lana uli ba'asin shadidin. To ga wurin da su ma muke da buƙatar taimakonsu saboda mu fahimci uli ba'asin shadidin, saboda a yanzu dai ana ta karo. An ce Iran da kuma abu ya yi sanyi aka ga Hezbollah ita ma ta taso aka ce ita ce. To ita ma Hezbollah aka ce ba ita bace, ina tukunna tafiya na kaza, akwai wasu ruwan za su fito. To shine akwai buƙatar a shayar da mu ilimi tun da dai tushensa Alƙur'ani ne. Duk maganar cewa za a dammarar da Isra'ila daga Alƙur'ani aka same shi. To shine tambayar da muka yi na farko. Hikimar ware zauje abin nan menene da sunansu zuriyata man hamalana ma'anu, ko ba wata hikima, kawai siyaƙin magana ne zo. Sannan meye gaskiyar abin da ku maluma kuke faɗa? Don Allah ba bai faɗa ba. Ku ne kuka ce babu abin da ya wanzu a bayan ƙasar nan da sunan ɗan adam illa ɗan Hamu ne ko Samu ko Yafisu. To shi kenan Hamu da Samu da Yafisu su kaɗai suka shiga cikin jirgin nan ko da matekunsu? Idan ‘ya'yan Annabi Nuhu su uku su maza ne kawai suka shiga tsandaraginsu ba su da aure, a iya cewa kenan an saɓa umarnin Ubangiji, saboda cewa ya ce ahmil fiha min kullin zawjaini ithnaini, abin da aka yi masa umarni kenan. Su kuma annabawa ba sa saɓawa umarnin Ubangiji. Dole a ce su ma suna cikin la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. In dai Hamu shi kaɗai ya shiga tsandaragi bai da mata, Samu ma haka da Yafisu ma haka, duk ba mata, to an saɓa umarnin Ubangiji don a ce min kullin zawjaini ithnaini. To ya aka yi suka shiga bayan an saɓa, ko kuwa a da matekunsu suka shiga, ba su su kaɗai ba ne? Kuma kowanne daman matarsa ɗaiɗai ce. A zamanin waccan shari'a dama mace ɗaya kawai ake aure. Kuma duk aka yi sa'a dai babu yadda za a ce Hamu da Samu da Yafisu rana ɗaya suka yi aure. Dole za a samu kamar yadda al'adar zama take. Wancan ya riga wa ya riga bayan shekara ɗaya ko biyu ƙani ya zo, haka ne, illa in larura ta kama. To in dai ba irin wannan larurar ce ta kama duk rana ɗaya aka yi musu aure ba, kuma har ran da aka zo aka yi ruwan ɗufanu ba wanda Allah ya ba wa haihuwa. To wannan na nufin sun hau babu ‘ya'yansu. In kuma suna da ‘ya'ya, to sun shiga jirgin da su ko ba su ba da gaskiya ba? Idan akwai jarirai a cikinsu, ai daman shari'a ba ta zo kansu ba bare su ba da gaskiya, ko a ce ba za a shiga da su ba don ba su ba da gaskiya ba, tunda shari'a ba ta kai ba su zama mukallafai ba. Duk waɗannan al'amura ya suke? Me yasa? Saboda ran nan ɗin na ce ana yi mana da'awa da zamani ne na ilimi. To zai yiwu malami a yi masa irin waɗannan tambayoyi inda fikirori suka buɗe, za a iya malami irin waɗannan tambayoyi. To kuma sai muka ce muna tambayar maluma. Gaskiya ne abin da kuke faɗa mana, inda wannan ɗin ya fita daga cikin umarnin Alƙur'ani, cewa Hamu da Samu da Yafisu su ne duk abin da ake gani na ‘ya'ya su ne. Wannan dai Alƙur'ani bai faɗe shi ba. Ya dai ce an ba da umarni a shiga. Aka kuma ce ‘ya'yan Nuhu duk ya shiga da su illa ɗaya ƙwaya ɗaya. Har shi ɗayan nan aka ce ma kar ka sake cewa yana daga cikin zuriyarka, saboda ya yi aiki saɓanin irin wanda kai kake yi. Shi ne Yamu ko kuma Kan'an wanda ya je ya halaka. Amma ya tabbata sauran dai su ‘ya'yansa ne, saboda da su aka yan ma umarni ya shiga jirgi da su. To gaskiya ne duk duniya kowa ɗansu ne yanzu? To in ‘ya'yansu ne, menene sauran mutum 80 da matansu 80. Me yasa? Saboda Abdullahi dan Abbas, wanda ya san Alƙur'ani ya san tawilinsa, ya ce mutum 80 suka ba da gaskiya, kuma sun shiga jirgin nan kowa da matarsa, haka ya faɗa mana. Na karanto hadisi kun ji. Kuna buƙatar sake karanta muku hadisin Nasa'i ne, Allah ƙara yadda da shi, ya ce: Amana min qaumi Nuhin 80 insanan fa bada'a bi tahmilin hawala 80 rajulan ma'ahum nisa'uhum. Mun gani ko? Amana min qaumi Nuhin 80 insanan fa bada'a bi tahmilin hawala 80 rajulan ma'ahum nisa'uhum fis safinati wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibali 150 yawmin wa halaka al-baquna wa lam yabqa Allahu 'ala al-ardi min al-kafirin dayyara. To mu mahalli shahidin ma'anan shine amana min qaumi Nuhin 80 insanan fa bada'a bi tahmilin hawala 80 rajulan ma'ahum nisa'uhum fis safinati. Hadisin ya tabbatar da su 80 ɗin nan kowanne da matarsa aka shiga. To me labarinsu? Da duniya ta zamto 'ya'yan mutane uku ne kawai, har ma mutane ukun suka rarrabu. Sashen Afirkiya da Zunjawa suka fito daga ɓangare ɗaya, Turai suka fito daga ɓangare ɗaya, Larabawa da Kinin suka fito daga ɓangare ɗaya. Labarin waɗannan mutum 80 da kuma aka tabbatar an shiga jirgi da su da matansu, su ne labarinsu? Ba su taɓa haihuwa ba ne su? Ana fitowa kawai sai suka zama rabtaye kamar yadda na faɗa. Mijin ya zama rabto, matar ta zama rabtiya. Aka zama wato abin da Bature yake kiransu impotent, ko kuma suka zama barren. Mahaifinsu suka daina ɗaukan ciki, su mazajen kuma aka lalata wasu ta daina ta zamto ba ta da rai. Saboda an riga ko wani sirrin ƙadari, sirrul ƙadari, ba a so su haihu. Ko ya abin yake? To, wannan magana sai kun bi maluma, musamman malaman da a yau ɗin nan suka zara takuba cewa babu wani abu sai Ƙur'ani. Suna kuma nan suna cin karensu babu babbaka. Kun ce Buhari ya ce kaza, to kaza, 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 kaza. Maluma guda biyu ne. Sanda na je Birnin Kudu kwanakin baya, watannin baya, an gaya mun akwai wani Yahaya waye. Daga baya nake tuna ma ashe na san shi, na taɓa haɗa da shi a Jalingo ma mun taɓa yin magana akan Ƙur'anin da shi. Lokacin mataimakin gwamnan jihar Taraba ɗin, lokacin Baba Suntai, wannan mataimakin gwamnan lokacin ɗan Ƙur'aniyin ne. Ya gayyato shi, ina tuna an kawo shi gidan malam ko kuma gidan Malam Muta, don muna ƙofa da ni da Malam Muta da wani Malam Ibrahim Takwarana. Ya zo mu muka tattauna da shi, shi ya san yadda muka yi da shi. Shi ya san yadda muka yi da shi. Dan na bin sa ba su kan tambayoyi guda biyu ba su amsu ba. To irin waɗannan masu sanin Ƙur'ani, shi shi kaɗai ne Allah ya saukar wa hadisi babu. Su ne ya fi kamata inda za su gwada komai na cikin Alƙur'ani, to ga irin tambayoyin da za a je musu da shi. Waɗannan su za su amsa su warware mana, ba wani magana ba Buhari ba Muslimu ba. Ga waɗannan su ne muhimmai, kuma na gaya muku ni na da miliyoyin irinsu. To wannan magana ta biyu da na yi shi ne duk tsuntsayen duniya na ce suna cikin wannan jirgi. Duk tsuntsaye, duk namun daji suna ciki. Dukkan tsirrai, duk tsirran da Allah ya halitta suna an sa su a cikin wannan jirgi. Imagine yadda girman wannan jirgi zai zama. Dole fa ka ce ya kusa, aƙalla ka ce ya fa kusa girman duniyan kenan. Dole Dole, saboda girman ya wuce girma, duk da cewa zuriya bibbi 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 ake sawa, to amma dai ka san dole ya fi girman gari guda. Irin gari kamar birnin Kano dole zai zamto kamar haka. Ga girma ya kai girma, musamman saboda bishiyoyi, 'ya'yan bishiyoyi su ma da za a ɗiba don a sassaka su. To, a wannan magana za mu faɗi magana biyu kawai mu ce, wanda dai Allah ya sa yake da sha'awa su ga irin maluman da zai je ya tambaya waɗanda suke cewa sun san Alƙur'ani. Ba Buhari ba Musulmi, to ga wurin da za su yi sukuwa su amfani musulunci, su amfani musulmi, su ceci Alƙur'ani don a samu daidaito, ba waɗancan maganganu da ake yi ba. To, akan wannan magana zan iya tuna maganganu da yawa, amma waɗanda nake da ikon tunawa kusa-kusa ba su fi huɗu ko biyar ba. To su ɗin ma na faɗi ɗaya ya wadatar ko na faɗi biyu ya wadatar. Idan aka duba wato Al-Muharrarul Wajiz na da Allah Ibn Adiyatul Al-Andalusi, mun riga mun san dai yadda Allah ya sa ya mutum ne wanda Alƙur'anin fassara wato tafsirinsa Al-Muharrarul Wajiz, kun san yana da ƙosar da ƙishirwa sosai, saboda shi ba irin wannan, wato zai faɗi lamari ne yadda yake. Ibnu Adiyatul Andalusi sunansa kenan. A'a, ba zan iya sani ba. Kawai dai ni ina da tafsirin amma zai zama Atiki ne ba Andalusi ne. Saboda haka dole zai zamto, dole dai wannan, dole wannan tafsirin ya girmi shekara aƙalla 800. Dole dalili, saboda tun Andalus tana daular musulunci. Umayyawa suka kai musulunci wurin, suka shekara 300 suna mulki a wurin. To daga nan ne ita ce kuma jami'ar duniya ta farko. Kuma duk abin da ya fita, hatta al'amarin lafiya da ciwon lafiya da maganar likitoci, a nan ne ma aka fara fiɗa, aka buɗe kan ɗan adam aka yi masa fiɗa. Musulmi ya fara yin wannan a shekara wurin ɗari za a iya cewa tara da suka gabata. To kada zance ya dinga shiga zance ne sai ya hana mu wuce mu bari wannan. To shi Ibn Adiyatul Andalusi abin da ya ce wa hazu, wato shi da ake cewa komai an shigar da shi, don wasu sun rarrabu akan cewa a'a, ba dukkanin komai aka shiga da shi ba. Iya dabbobin da Annabi Nuhu ya sa, iya waɗanda suke rayuwa a wannan ƙasa da yake ko kuma wannan gari da yake. Iya tsuntsaye da ya sa, iya masu rayuwa a wannan gari ya saka. Iya tsirrai da ya saka, iya waɗanda suke wannan gari. Akwai masu wannan, akwai masu cewa a'a, I mean kullum aka sai zauce kullum ba a iyakance masa an ce garinsu ba. To akwai waɗannan maganganu. To shi akan cewa an shigar da duk wani abu mai numfashi da kuma mai rai mara numfashi, shine Ibn Adiyatul Muti ya ce wa haza kulluhu qisasun la yasihu illa liman isnada wallahu a'lam kaifa kana. Shi abin da ya faɗa, ina tuna abin da ya ce kenan. Ibn Adiyatu al-Andalusi da yake sharhi akan kullin zaujaini ɗin nan, to shi abin da ya ce kenan, ya ce wa haza kulluhu qisasun la yasihu illa liman isnada wallahu alam kaifa kana. Ba wani kawai magana kissa ce, babu wani wanda ya sanya kaifiyar lamarin, bata ma inganta an ce wato ya ɗebi komai ya shigar, ya ɗebi komai ya shigar, ya ɗebi komai ya shigar ba. Yadda lamarin ya faru, ce Allah ne kawai ya sanya wannan aka yi wannan miracle. Shi kenan abin da Ibn Adiyatul Andalusi ya faɗa. Ku duba tafsirinsa Al-Muharrar Wajiz, za ku ga wannan magana ƙarƙashin min kullin zawjaini ithnaini, haka ya faɗi. To akwai kuma wannan ciki zan ɗauka ko Ƙurɗubi ko kuma Wancan wanda ya fi kusa da sufanci, wato Fakhruddin Ar-Razi, to tafsirin sa Mafatihul Gaibi, shi kuma ƙarƙashin wannan aya cewa ce waqtalafu fi annahu hal dakhala fi qawlihi zawjayn ithnayn ghayr al-hayawani am la. A cikin cewa ya shigar Annabi Nuhu ya shigar da dukkanin abin halittu mai numfashi da mai rai mara numfashi, komai an shigar, cewa ikhtalafu, an yi saɓani ai fi annahu hal dakhala fihi qawluhu zawjayn ithnayn ghayru al-hayawani am la. Banda dabbobi, mutum kawai, mutane kawai ya shigar, banda dabbobi, an yi saɓani. To sai ce fa naqulu, mu abin da muke faɗa, almal hayawanu qad dakhilun li anna qawluhu min kulli zawjayn ithnayn yadkhulu fihi kulli hayawanat. Dukkan dabbobi sun shiga ciki, dukkan abin da sunansa dabba. Sauro dabba ne a nan, na nan masai dabba ce a nan, tsutsa dabba ce shi a wurinsa duk an shigar da su. Amma nabatu, sai dai tsirrai, to ya ce falil lafsi la yadkhulu alaihi illa annahu bi hasbi qarinatil hali. To shi kuma abin da ya faɗa, jama'a, mu ƙyale wa malamai wannan maganar, mu shiga maganar mu ta Isra'ila. Dan muka ce za mu zauna nan, to wani abu za a yi ta yi a nan. Amma ku sani, babu wanda zai iya ware maka maganar Isra'ila nan sai ya ɗauka daga nan. Dalili, saboda ya daina bige-bige. Daga nan ne zai tafi ya gano akwai wani bigire ma tukunna, waye bigire na farko na zuriyar Yahudawa da har za su zama suna da gari? Saboda ba Yahudi asalan ma bai da gari. ‘Ya'yan Annabi Ibrahimu, ‘ya'yan Isaka, asalan ‘ya'yan Annabi Yakubu ba su da gari. Dalilin da ya sa ba su da gari, saboda sun rayu kamar abin da Bature ke kira nomadic ne. Masu mummotsawa ne daga wuri zuwa wuri. Annabi Ibrahim ya motsa daga wuri zuwa wuri. Mun san arniya, mun san wannan ai. Kusan zai wahala ka sami annabin da inda aka haife shi nan ya yi wafati. Illa ƙalilin daga cikinsu. Akan samu, amma ƙalilin daga cikinsu. To amma dai 'ya'yan Annabi Yaƙubu, ban tuna cewa akwai ɗaya wanda nan inda aka haife shi a nan yi wafati, ko kuma shi mahaifinsa inda ya haife shi shi ma a nan aka haife shi. Za mu iya ɗan duba mu gani mana kaɗan. Don a wannan zuri na su Yahudawan Yaƙubu, waɗanda dai aka ba su risala, inda dai a kansu ake magana. Nan yanzu jama'a mun shiga muna yin magana akan ita kanta wacce akwai wani bigire Isra'ila? Akwai wani bigire wai sunansa Isra'ila, wanda suka rayu a jiya, suka yi fasadi a wurin, kuma Ubangiji ya ce ya ba su aro, in suka sake na biyu ko lokaci na biyu ya zo, zai aiko musu da ibadan lana uli ba'asin shadidin. Kuma ibadan lana ɗin nan na nufin mutane ko na nufin mala'iku ko na nufin wata halitta, tunda duk ibadan lana zai iya ɗaukan komai jama'a. To ita ma wannan wata rigima ce da babu buƙatar buɗe ta. Amma dai dole sai mun bi mun gano shin akwai wani bigire ma da su zuriyar Annabi Yaƙubu suka tafarƙa a matsayin mazauni, wanda kaka ya rayu a wurin, ɗa ya zo ya rayu a wurin, jika ya zo ya rayu a wurin, jikan jika ya zo ya rayu a wurin, jikan jikan jika, tattaɓa kunne duk suka zo suka rayu a wurin, kuma har yau ake rayuwa a wurin. Dalilin da ya sa duk wanda ka gani a wurin zuriyar Annabi Yaƙuba ne zalla, ba mis. Akwai wannan bigiren da aka taɓa yi, wanda daman kuma a nan ne aka yi wannan zaluncin da Ubangiji ya ce ya saurara, an kuka sake na biyu za a zo a yi muku kaza. Akwai wani bigire irin wannan? To.
Annabawan dai waɗanda suke mursalai aka san su, aka ba su risala, suka rayu, aka tabbatar kuma 'ya'yan Yaƙuba ne. Daga kansa dai an san shi ya bar inda yake. Kakansa ma Ishaƙa shi ma ya an san ya bar inda yake. Isma'ilu ma ya bar inda yake. Shi Isma'ilu ma an ɗauke shi cancakar ne an mai da shi wani wuri can inda mahaifiyarsa ta haife shi. Ai an san wannan dalili ne ma ya sa ake ganin Isma'ilu Larabawa sun fita, wannan is clean. Is clean, Larabawa sun fita daga cikinsa. Likewise Ishaqa. I mean likewise Yaƙubu. I mean Ishaqa, Yaƙubu dai. To kaga in dai za ka ɗau wannan pedigree ɗin, shi ne za ka fara daga shi kansa Annabi Yaƙubu. An ba shi risala, annabi ne mursali. Sai ɗansa Yusufu annabi ne mursali. Kuma a ‘ya'yansa 12 waɗanda suka wanzu suka yi zuriya guda biyu ne, Yahuda da Yusufu. Guda 10 zance zai zo kansu in mun koma mun fara yin maganar mai zurfi. To shi Yahuda ba annabi da mane mursali, annabi ne amma ba mursali ba. Yusufu shi ne annabi mursali. Annabi Musa annabi ne mursali. Haruna an aike su tare, saboda haka ya zama mursali. Yusha'u ya yi masa hidima, shi ma za ka iya cewa annabi ne mursali. Waɗannan dukkansu Yahudawa ne. Annabi Dawuda da ɗansa Suleimanu Yahudawa ne. Zakariya'u da Yahaya da Isa Yahudawa ne. To ɗauki tarihin inda duk aka haifi ɗayan waɗannan da kuma inda suka yi wafati. Annabi Yaƙubu a ina ya rayu, a ina aka haife shi first? Inda aka haife shi a Kan'an, wuri da ake kira Kan'ana. A nan ne mahaifinsa Ishaƙa ya haife shi. Ishaƙa kuma mun san bai zauna wuri ɗaya ba, yana ya ɗan mummotsa. To inda aka zo aka haife shi, an haife shi a Kan'an. Wurin ana ce masa Toji, inda yake tsakanin Gaza da Jordan yau, wato Philistine ɓangaren wato Gaza. Saboda Philistine ta rabu kashi biyu. Akwai Ramallah, akwai ɓangaren Gaza ɗin. To a wannan ɓangare wanda ke kusa da Jordan, a nan ne aka haifi Annabi Yaƙubu. Amma da ya girma ya kai shekarun aure sai ya koma Hebron, duka a Filistin ɗin. To kuma ya sake matsawa inda ya fi ‘ya'yansa, musamman wurin da ya fi wato me sunansu, ‘'yan autansa Yaƙubu, amin Yusufu da Binyaminu, a Fadan ta Aram aka haife su, wato Harran wacce yau take cikin Turkiya. A nan ne aka haifi Annabi Yusuf da ɗan uwansa. A nan ne aka yi wannan tafiye-tafiye, aka gangaro aka zo Misira, Allah ya yi masa sarauta. Amma ko ba nan ya mutu ba, don a Nablus, a nan a Nablus nan West Bank, Palestine dai, a nan aka zo aka binne shi. Ai mun gani ko? To haka nan kuma ai shi tarihin Annabi Yusuf, yau shi Annabi Musa ka ya damu shi an san a Misira, wannan kan bayyananne ne. Haruna a nan aka haife shi, Yusha'u ma haka. Misirawa ne ba duka, tun da annabawa ne da aka aiko wa Fir'auna. Shi kuma Fir'auna dama a Misira ya yi mulkinsa. Mun gane ko? To, su Zakariya'u a Bethlehem da Yahaya da Isa. A sunan wurin da aka haife su a lokacin ba sunansa Bethlehem ba. Ana ce da shi Jebus, Jebus ne. Jebus. Domin ita Bethlehem, sai mu dawo tarihinta, wanda daga nan ne Su Yahudawa ko waɗanda yanzu suka zo suke cewa su ‘'ya'yan Yaƙubu ne, suke da'awar wannan wuri da aka zagaye daman asali na iyaye da kakanninsu ne. Don wannan da suka gama yawon duniya, saboda inda suka fara dandazo suka zauna shine German. Aka tattara su aka kore su daga German. Suka koma a meye sunan ƙasar nan ne da Allah? Daga nan aka, ma'ana dai an kore su duk inda suka zauna, ƙasashe sama da tara na Turawa, duk inda suka zauna sai da aka tattara aka kore su. Ku yi ƙoƙari ku bi wannan tarihi. Duk inda Yahudawa 'yan Yaƙubu da ake faɗa, sai da aka tattara, ba inda suka zauna ba a tattara an kore su ba a ƙasar Turai. To suka sake dawowa dandazo a gefen Jamus ɗin. Shi kuma Hitler ya zamto yana rigima ta yare, wanda mun zo wancan magana za mu feɗe me yasa ya yaƙe su. To daga nan ne fa ba a zaton ya bar wani Bayahude da rai. Zance ne wanda yake mai yawa. To waɗanda za a iya cewa sun tsira suna da rai, mafi yawansu gangarawa suka yi suka gudu Ethiopia. Waɗanda ba su gudun ba, su ne aka zo aka kama wannan wuri aka yi musu gurbi. Don Birtaniya ta zo ta ɗauki wannan wuri, yau wanda ake kiransa Isra'ila. To wannan wuri ya tarihinsa yake? Shekara ta farko da ɗan adam ya zauna wannan wuri yau da ake kiransa Jerusalem, a da asalin sunansa Jebus. Akwai wani dutse da ake ce masa Gehu, a nan ɗan adam ya fara zama. Wato a shekara ta 3500 BC da ake faɗi, wato before Christ, ba kafin haihuwar Annabi Isa da shekara 3500. Ɗan adam ya fara zama a Gehu, wannan dutse wanda yau ake kiransa, daga baya aka kira shi Jebus, daga baya aka zo aka kira shi Zion, daga baya aka zo aka kira shi birnin Dawudu, daga baya zo ya zama Jerusalem. Duk zan ba ku tarihin ya aka yi. Nan mun shigo maganar da wanda zai ce maka shi ɗan Yakubu ne, kuma wannan wuri asali nasu ne. To wannan wuri sunansa Jebus asali. Kuma shekara ta 3500 BC, wato a lissafin da ake ce masa na bronze, na tagulla, wato Bronze Age, wanda lissafin ya fara da 3300 kenan ko BC, ya tafi 1200, haka dai ake tafiya da lissafin. Mun dai riga mun san wannan lissafin. To shekarar farko da ɗan adam ya zauna a Gehu, wurin da aka zo aka yi masa suna Jebus, shine shekara ta 3500 BC. Bayan shekara, wato a shekara ta 2000 BC ɗin, shine Annabi Dawudu, kamar yadda na gaya muku, dukkanin Yahudawa ‘ya'yan Yaƙubu ba su zauna wuri ɗaya ba. Annabi Dawudu shi ya taso da mulkinsa, izo ya zauna a shekara ta 1000, wato 1000 BC, ya zauna ya kama wannan gari, ya mamaye, yi uwa, yi makarɓiya, ya yi fadarsa nan. A lokacin nan shi ne garin ya tashi daga Zion ya koma ake kiransa birnin Dawudu, birnin Annabi Dawuda. Annabi Dawuda a nan ya haifi Annabi Suleimanu. Bayan shekara 40 da zamansa a wurin ya haifi Annabi Dawudu, Annabi Suleimanu. Annabi Suleimanu shi ma shi ne ya gina wannan temple da ake ce masa temple na Solomon Temple, Wato ɗakin bauta na Annabi Suleimanu. Dawuda da Suleimanu, mulkin Annabi Suleimanu da ya ƙare ya wa fati, ya dogara a kan sandan nan da aka ce, wato me sunanta, ta zo ta cinye sandan, sannan ya faɗi, sannan ne masu aljanu da suke aiki suka gano ya mutu, duk a nan aka yi. To daga wannan mulki ya ƙare, aljanu suka kama gabansu da suke kurkukun shi da wane ne, duk su watse, gari ya watse. Sai Zulƙarnaini, wanda ake ce masa Alexander the Great, ya zo a shekara ta 323 da 32 BC, shi kuma ya zo ya kama wurin ya shimfiɗa mulkinsa, Alexander the Great. Jerusalem nake muku bayani. Kun ga ta fara daga Jebus. Jebus nan sai da shi shekara wurin 1000 tana Jebus, sannan ta koma Zion kafin Annabi Dawuda ya zo ya zama birnin Annabi Dawuda. Ya yi mulkinsa ya gama, ɗansa Suleiman ya zo ya gama, daga nan zuriyar Yahuda ta ƙare. Zulƙarnaini ya zo ya ɗauka. Zuriyar Yahudawa ta ƙare, babu ita, mulkin ta babu shi. Zulƙarnaini ya zo ya shimfiɗa mulkinsa a wurin. To Zulƙarnaini da yake tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi ne, shi ma ya yi nasa ya gama. Lokacin da ƙarshen mulkinsa ya zo da isassa, sai Allah ya taso da wata runduna mai ƙarfi, wani mulki mai ƙarfi na Rumawa. Sai suka zo suka cafke wurin suka zauna, su kuma suka shimfiɗa mulkinsu. Suka shimfiɗa mulkinsu. Rumawa suka kama Jerusalem, birnin Annabi Suleimanu, birnin Alexander, su kuma yau ya zama birninsu. Kaga an manta da ma an taɓa yin Dawudu ɗin, an manta yin Suleimanu. Saboda akwai Alexander ya yi mulkinsa, ba Bayahude ba ne. Mutanen Roma suka zo suka ɗauka, ba Yahudawa ba ne. Su ma suka shimfiɗa mulkinsu na shekaru. Daularsu ta zo ta yi ƙasa. Lokacin da daular take ƙoƙarin, take shirin karyewa, lokacin kuma daular Fasha ta taso. Daular Farisa ita kuma ta taso, suka zo suka ƙwace wurin da ƙarfi. Farisawa suka zo suka kafa tasu daular a nan. Kaga an manta, to yanzu wurin na waye da Yahudawa suke claiming nasu ne? Mun ga asali wanda ya kafa ba Bayahude ba ne. Zuriya ta biyu ba Yahudawa ba ne. Sai zuriya ta uku ne Dawuda ya zo, ɗansa Suleiman ya zo, aka share su, Alexander ya ɗauka, Roma suka ɗauka, sai Farisawa suka zo suka shimfiɗa mulkinsu. Waɗannan suka shekaru ɗaruruwa suke yi. Mulkin Farisawa lokacin da ya fara ƙasa, sannan daula ta Fir'aunonin Misra ita kuma take tsagowa, take tasowa. Saboda haka wato Fir'aunonin Misra mulkin sai shimfiɗo, daga nan suka zo suka kawar da mutanen Farisa, suka kafa mulkinsu, mulkin sai harshen sai to tun daga Misra hannan ya zamto ƙarƙashin su yake. Ya mamaye ƙarƙashin su yake. Palestine tana can gefe, ba a taɓa karɓar ta ba. Amma wannan wurin mulkin mutanen masu, wato Fir'aunonin Misra sun zo sun ƙwace ta. An manta ma an taɓa yin Farisawa, bare Rumawa, bare Suleiman, bare Dauda. Ya zamto ƙarƙashin wato daular Misra. Daular Misra tana yin ƙas, sai Allah ya taso da wata al'umma da ake ce musu Mamalikawa, Mamalikan, su kuma suka zo suka taso. Suka zo suka kawo da Misrawa, Fir'aunonin nan suka kawo da su suka kama. Su ma suka shimfiɗa nasu mulki. Shi ne ya taɓa har shekara ta wato BC 637, lokacin da Sarki Herod shi kuma ya taso da ƙarfinsa. To wani abin sha'awa da zan baku a nan ne na faɗa muku a baya. Nake ce muku wai shin menene dalilin da ya sa Gwamnati da sojoji da ƙarfin mulki da ƙarfin soja na Iran suke ta faɗa a baki za su halakar da Isra'ila cikin rana ɗaya, za su halakar cikin rana ɗaya, har yanzu ba su halakar ɗin ba. Suke ɗaga mata ƙafa me? To wannan magana ta zo ta haɗu. In na zo zan yi maganar za ku ji. Wannan sarki Herod da kuke gani, kun san a can nace da ku dalili shine wannan bigire na Zionism ne. Sannan wato akwai reshe mai ƙarfi, ginshiƙi na Zionism a Persia, wato a Paris, a Farisa shine a cikin Iran ta yau. To kun ga waɗannan waɗanda suka yi mulkin nan guda biyu, kun ga Paris ta yi mulki a Jerusalem. Yau ga sarki Herod ya zo ya ɗauka, Alexander the Great can ya ɗauka. To waɗannan zuriya uku su suka haɗu suka samar da, daga nan Illuminati ya fita, a nan Zionism ya fita. Waɗannan zuriyu guda uku su suka kafa abin da ake kira Isra'ila. To amma ba mu zo maganar ba tukuna. Sarki Herod ya zo ya ɗauka, ya gina temple ɗinsa shi ma a daidai a ƙarƙashin mulkinsa ne Rumawa na gyaffa suna kawo cappa sun mallaki wasu ɓangare, don shi ma na ganin Barume ne asalin shi. A daidai wannan lokacin ne aka zo aka gindaye Annabi Isa a wannan lokaci ne. Wato fatin annabi, saboda bayyana Annabi Isa nan sai ya sake zaburo lokacin daular Roma ta sake motsowa, suka zo suka kau da Herod. Annabi Isa kuma aka ɗauke shi saboda daman shi suke targeting, suka sake ɗaukanta a shekara ta 170, wato suka yi mulki har bayan shekara 70 da ba da fatin Annabi Isa da ɗauke Annabi Isa. To tana hannun Romawa, tana hannun wasu daga wato Herodawa. Lokacin ne a ce kuma Musulunci yake ƙafura, yake faɗaɗa. Sayyidina Umar ya zo ya karɓa garin, ya zo ya karɓe ta. Ta koma hannun musulmi, shi wannan Jerusalem ne. To a nan a ina ne Jerusalem ya zama garinmu na asali? Idan dai wani mutum zai ce shi ɗan Annabi Yaƙubu ne, zai zo yi da'awar wannan wuri, to jikokin da za su yi da'awar wurin da yawa, don akwai jikoki biyu da za su yi da'awar biyun, za su yi da'awar wurin fiye da Dawuda, fiye da Suleimanu, don sun riga Suleimanu zuwa, sun riga Dawuda zuwa. Waɗancan zuriyu su ya suke? Wanda su suka yi wa garin suna, su suka sare shi ma suka sa masa suna Jibon. Su suka yi wa wuri suna Jebus. Zion aka zo, to ya waye zai yi da'awar wannan wuri cewa nasa ne? Tunda mun ji yadda ya dinga komawa daga hannun wane koma hannun wane, daga wane koma hannun wane. Yanzu muna yin magana kan wannan ziri da ake kiransa Isra'ila kenan. To Musulunci yana riƙe da shi. Shi ne abin da ya gaggaro har Ummayawa suka zo suka mamaye, suka karɓe mulki a hannun jikokin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Abbasiyawa suka yi, Umayyawa suka sake dawowa. To a dawowarsu ta biyu, lokacin da suka je suka kama Turkiya, daular mulkin ta zama a nan, daga nan ce ta shimfiɗu a shekara ta 1516 suka ƙwace Jerusalem, tana ƙarƙashin Musulunci, ƙarƙashin Umayyawa, daular Usman, Ottoman da ake ce mata daular Usmaniya. Tun daga shekara ta 1516 sai shekara ta 1917 daular Usmaniya da aka karya ta, sannan ne daular ta faɗi, sai wurin ya zama no man's land. Ya zama no man's land. Falasɗinawa suka gangaro suka sake karɓe wurin. Daga nan ne Falasɗinawa suka sake gangarowa. Falasɗinawa wannan akwai jikokin Annabi Yaƙubu da yawa a cikinsu na wannan lokaci da suka zo suka ɗauka. Wannan shi ne ya tafi har zuwa yaƙin duniya na farko.
Me ya kawo yaƙin duniya na farkon nan? Isra'ilawa, 'ya'yan Yaƙubu da ya kamata ake ganin a kau da su kawai. To bayan an gama wannan yaƙi, al'amura sun yi sauƙi. Shi ne Burtaniya ta zo ta kori ragowar Falasɗinawa da suke wannan wuri. Falasɗinawa nan, jama'a, zance ne shi kuma mai yawa. Ba wai kar ku ɗauka an ce Falasɗinawa na nufin zuriyar zalla musulmi, a'a. Wake da shinkafa ne suka zo suka zauna a wurin. Akwai masu bin addinin Juda, akwai musulmi a cikinsu, akwai Kiristoci. Saboda akwai masu bin Jesus, akwai masu bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma waɗanda su almaji suke ganin su addinin su na Annabi Musa ne, su ne Judawa ne. To a wannan yanayi ne Burtaniya ta zo da ƙarfin soja ta karɓo, ta kori cewa bari kore-koren nan da suka hana zaman lafiya a duniya su Yahudawa, saboda duk inda suka je a kashe su, a kore su, duniya ta hargitse, kowa na gudun su. Bari a tattaro su a mai da su wuri ɗaya. Ina za a mai da su? Shine aka ce ai to ai nan asali kakanninsu ne, sun taɓa zama a wurin, a mai da su. Dalilin da yasa aka dawo da su, ba kuma su aka dawo da su ba. Zan muku magana su kuma ana su waye aka tattaro su. Don tsarin daga Spain aka ɗauko shi. Zuriyu ne wasu daga Spain. Aka yi tsarin dawo wasu, ya aka yi wannan selecting ɗin, aka kawo su aka zube su a wannan wuri. Wanda tsari ne zallansa na Zionism. Zuriyu ne guda uku aka kawo su wannan wurin aka zube su. Zuriya ta farko na gaya muku tana da nasaba, jini ne na Alexander the Great, shine Zulƙarnaini. Da zuriyar Sarki Herod da zuriyar sarakunan Farisa. Waɗannan zuriyu guda uku su ne guda biyu, kowanne kuma ya taɓa mulkar wannan wuri, ya yi sarautarsa ta shekaru. To, mun zo bayan sun dunƙule, sun zama Illuminati, sun dunƙule, sun zama Freemasons, sun dunƙule, sun zama Zionist, sun dunƙule, sun zama abin da suka zama. A nan ne aka yi tsarin zuwa a kama wannan wuri. Wannan kuri kuma la'ada ne, saboda mulkin zai tafi har kan kabarin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai ya shigo, ya shiga Lebanon, sai ta shiga Jordan gaba ɗayanta, sai ta shigo ta shiga ƙarƙashin wannan ƙasa da ake kira Isra'ila. Na fatan mun gane. To mu zauna daga nan. Da Burtaniya ta zo ta karɓi wurin a shekara ranar 12 ga watan Juna, na gani June ne ko? Na nema in manta wallahi. To shi ne dai bayan yaƙin duniya na biyu, shekara ta 1948. Wallahi ina ga na manta date ɗin fa, ya kamata ya kun ga tunda yana ta sauraron ranar, tunda wannan zaman da nake kamar wasu suna jiransa kuma suna rikodin, kamata yana tuna ranar, saboda in na zo zama na anjima to kuma ya zamto kawai maganar yaƙi da ma'anar yaƙin da me dalilin da ba wannan ne wurin da Ubangiji yake so za yake nufin za a dammar ba. Amma yanzu na ba da tarihin yadda to ya kamata in cika date ɗin ne, wallahi na manta. Yau 14 ne, 14 ga watan Mayu, shekara ta 1948. Ai shugaban Yahudawa ma na lokacin, David Ben Gurion, shi ne shugaba na farko da Burtaniya ta danƙawa wurin a matsayin shugaban Yahudawan duniya a lokacin. Aka tsara shi cewa shi ne shugaban Yahudawa na duniya, David Ben Gurion. A lokacin abin nan mai sunansa ne shugaban ƙasar Amurka, abin mamaki, ran 14 ga watan Mayun nan shekara ta 1948 aka yi declaring cewa Palestina amin nan wurin ya zama ƙasa, sunanta Isra'il, ƙarƙashin shugabancin David Benjamin kenan. A ranar da aka yi declaring, yadda za ka gano cewa shiri ne, Lokacin Harry Truman shine yake shugaban ƙasar Amurka. A ranar aka yi declaring a Jerusalem ko a Tel Aviv, so to say, cewa yau wannan ƙasa ta zama sunanta Isra'il, an danƙa wa David Ben Gurion. Shi kenan abin da zai baka mamaki. Harry S. Truman da yamma nan an yi shi kamar da safe, da yamma a same rana shugaban ƙasa Amurka ya zo ya tara cabinet, ya yi sanarwar cewa Amurka ta amince da ƙasar Isra'ila ta zama ƙasa. Amurka ta fara yadda a ranar da aka yi ƙasa, a ranar a hukumance Amurka ta yadda da wannan ƙasa. Abin da zai tabbatar maka da shiri ne kenan. Daga nan za ka gane maganar Zionism ake yi. Saboda haka mu bar maganar haka, yanzu dai mun ji da ƙasar ta samu. To waye ya isa ya zo ya ce wannan bigire nasa ne ko na kakanninsa? In ka dubi wanda wannan tarihi yake. To daga nan ne za mu yi muku maganar cewa waye yake wannan wuri yau. ‘Ya'yan Yaƙubu ne ko wasu ne? Saboda haka bar wannan magana haka, saboda maganar barista zan amsa maka maganar ka gurguje. Sai kuma Allah ya kai mu anjima an yi sallah sai mu sake zama. In kuma bai yiwu ba sai abin da Allah ya nuna, aƙalla dai na rage wannan magana ɗin. Maganar da kake yi game da bari in fara maka ga maganar tattalin arziki. Dukkan ƙasar nan, barista, duk ƙasar nan. Kuma an yi magana ƙasar nan tana rabuwa kashi uku ne. Akwai arewa, kuma ana ganin cewa kawai in ka ce arewa kana maganar Hausawa ne. A wani ƙaulin kuma Hausawa da Fulani, saboda duka sauran ƙabilun kamar waɗannan ƙabilu ana ganin kamar sun haɗiye su. Sannan in kai magana arewa galibi maganar kawai gani ake ana maganar musulmi ne. To maganar tattalin arziki ta kasu kashi uku ne. Ƙasar ta kasu kashi uku. Akwai mummunan arewa kamar yadda na faɗa, kuma ga yadda ake dubanta. Akwai yamma maso kudu waɗanda gani ake Yarbawa ne, ko da da wasu ƙabilun, hatta Legas ai ba ta Yarbawa ba ce. Amma gani ake kawai Yarbawa ne zalla a wurin. Nahiya ce ta Yarbawa. To sannan akwai kudu maso gabar inda Inyamurai suke, yanzu ne kudu maso kudu takan ɗan shigo. Tare da a mahimmanci ya kamata a ce ta fi kudu maso yamma, ai maso gabar. Saboda ita ce cibiyar da ake tsotso tattalin arzikin ƙasar nan. To amma yanzu uku ake raba abun. To maganar tattalin arziki sai ya zamto haƙiƙanin tattalin arziki, wato maganar arziki, mallakar arzikin ƙasa da mallakar arziki na haƙiƙa, sai ya zamto yamma maso kudu, that is Yarbawa. Tsabar wato menene zan ce rai na arzikin ƙasan nan wanda zai sarrafi ya dawwama yana hannunsu. Rai na arziki na ƙasan nan wanda zai rayu ya wanzu yana hannunsu. Tattalin arziki ko mai motsawa, na ce wanda zai rayu ya motsa shine misali kamar bankuna. Duk bankin da yake ƙasan nan yau na Yarbawa ne. Da sauran abubuwan da in lokaci ya yi za ku ji. To ba bankin ne kawai suka mallaka ba. Ga shi dai yau Central Bank nasu ne. Kuma ba su kama wannan ba. Tsari ne wanda na sha faɗa muku cewa yana nan a rubuce a cikin The Confidential. Abin da suke faɗa, ran da duk Allah ya kawo ƙasan nan hannunsu to sun karɓa kenan. Wannan na nufin sun karɓe ta kawai ba za su sake koma hannun wani ya zama shugaban ƙasa ba? Ko duk wanda ya zama shugaban ƙasa zai zama hoto ne kawai?
Yanzu ko Bayarabe ya ba da ƙasar nan, wanda duk zai mulki ƙasar nan fanko zai mulka. Saboda sisin kwabon da zai sarrafa da sunan gwamnati na Yarbawa ne. Sisin kwabo. Yau ko Tinubu ya sauka, wanda duk zai shugabanci ƙasar nan, sisin kwabon da zai juya na Yarbawa ne. Ko me za ka yi a cikin gwamnati yau kuɗin na Yarbawa ne. Bari in gaya muku abu ɗaya wanda zai tayar muku da hankali. Ɗaya tak cikin 10, ɗaya tak zan gaya muku wanda ba ku san shi ba. Rahoto na Financial Derivative na wannan watan. Financial Derivative wanda marubucinsu masanin tattalin arziki Bismarck Rewane ya fitar a wannan watan. Ya bankaɗo, sun bankaɗo, sun tabbatar da cewa tun da Bola Ahmed Tinubu ya hau ƙasa, ya hau ya zama mai shugaban ƙasar nan, farashin dala a haƙiƙa, haƙiƙar farashin dala ₦900 ne da naira 10. 910. Kuma wannan tsarin dalar shi ne a tsari na Tinubu da mutane da team ɗinsa, da kuma tsari na wannan ce team ɗin nan da iyayen gidansa waɗanda suke wajen ƙasar nan cikin Bankin Duniya da kuma IMF. To man ƙasar nan da sauran man ƙasashe waɗanda suke principal targets ɗinsu shi ne farashin litar mai zai dinga tafiya da farashin dola. To mu ɗauki dola ɗin. Tun da ya hau ƙasa, tun da ya zama shugaban ƙasar nan, farashin dola a binciken da Financial Derivative suka yi, farashin dala an yi duk dabarun da za a yi an tsai da shi a ₦910. Ba yadda zai hau, ba yadda zai ƙasa. To me yasa ya zama haka? Ku kasa kunne, barista, ka kasa kunne ka ji ni da kyau. Amma yau nawa ake siyan dala? ₦610,000. To 700 nan ta ina ya ake da 700 nan? To shi ne Rewane, Bismarck mai Rewane ya ce duk dalar da ka sauya a banki ko a wurin mai canji a ko'ina a ƙasar nan, duk dalar da ka canja, duk inda ka so ta sauyi dola, Bola Ahmed Tinubu da team ɗinsa suna da ₦700. Ka ga maganar da ake yi yanzu ta za a zo da wani VAT, za a yi kaza, za a yi kaza, kuna shirman banza ne kawai. Kun yadda ko ba ku yadda ba, wannan ajanda ta gudana ta gama. Yadda za ka san ajanda ce ta siyarwa, menene ya haɗa bill da shugaban ƙasa zai kawo majalisa? Me ya haɗa bill da sai an biya 'yan majalisa? Yanzu bayanan da yake yawo, abin da ake faɗa in ya tabbata haka yake, mauƙudan kuɗi trillions da aka fitar na siyan bakin 'yan majalisa, wanda wasu suke cewa ma har abin ya riga ya kai hannu. Shi ya sa abin ya zama can kace kare. Al'ummar Arewa daman 'yan tsakin aka siya. Al'ummar Arewa da gwamnoni ba sa buƙata. Me yasa? Saboda in aka yi wannan ɗin gwamnonin sun gama yawo. Su kuma 'yan majalisar dattijai da 'yan majalisar tarayya dama a cikin aljihuna biyu suke zama, na gwamnoninsu saboda su samu takara da kuma shugaban ƙasa saboda kasuwancinsu, daman kasuwanci suka. To waɗannan aljihun guda biyu yanzu a ciki ake. Shugaban ƙasa an ce maƙudan kuɗi kowane ɗan majalisa aka ware saboda wannan bill ya tafi. To me ya haɗa resolution na bill da biyan ɗan majalisa in ya tabbata maganar ta zama haka? To mu koma wancan magana. Inda duk ka sauyi dala, a cewar Bismarck Rewane a rahotonsu na wannan wata, duk inda ka sauyi dala ko a ina ka canje ta, Bola Ahmed Tinubu da team ɗinsa suna da ₦700. Duk dabarar da za ka yi sai 700 ta tafi account ɗinsu.
Wannan ɗaya ne daga 10. Dai nake gaya maka, Yarbawa sun karɓi wannan arzikin ƙasar nan, mai rai da wanda zai wanzu yana hannunsu. Ko ka yi shugaban ƙasa ka yi aikin banza. Saboda shugaban ƙasa da kuɗi yake, kuɗin na hannunsu, rayuwar mulkin kuɗi na hannunsu, inda duk kuɗi zai shiga ya fita ta ɓangaren su ne, saboda da banki ne da kaza, duk inda wani source da kuɗi zai zaga kan ya zo hannun gwamnati ko ta inda zai fito ya zo hannun gwamnati nasu ne yanzu. Ballantana kuma shekara 8 mai zuwa nan gaba ana yin mulkin. Duk komai sai an mai da shi na Bayarabe ne, ko da a fili kana ganin na ƙasa ne, amma source na shiga da fita kuɗin nasu ne. To wannan ɓangare ɗaya kenan, barista. Kuma bari in baku a nan kar kanku ya ciwo. Arziki fa wanda yake shi kuma ake gani kuma ake juya shi, shi kuma yana hannun Inyamurai. Za ka ga inji kashi fiye da 80 da wani abu. Injin nan babur ne, spare part ne na babur, spare part ne na kwamfuta, spare part ne na mota, spare part na jirgin sama, menene talabijin ne, menene duka Inyamurai ne, saboda su suke fita a ƙero musu shigo da shi ƙasa. Su kuma sun riƙe wannan. Transportation nasu ne. In ka ga mota ta shigo daga hannunsu ne, musamman sababbi. Sun riƙe wannan. Suturu na sawa ta hannunsu ne, don su suke zuwa a ƙero a shigo da su ƙasa, ko a China, ko a sauran ƙasashe. Wannan arzikin nasu ne, ba kuma wanda ya isa ya shiga gabansu har abada. Sun riƙe wannan. To shi wannan wanda ake masa kirari cewa ma ɗansu ne, ya fi kowa kuɗi a Afirka, shi me ya riƙe? Abin da ya riƙe wannan babu, wannan shirmen, wannan ihu. Don me? Don waɗanda suke taso wannan. Yanzu dai ai na taɓa muku bayanin Dangote, kuɗinsa na waye, da me ya dogara. Wannan fa ban gaya muku ma asalin kuɗin ba, wanda ba bai kamata na faɗi ba. Asalin tushen kasuwancin nasa bai kamata ku ji ba. Mu yi dai magana wannan wadda muke gani. To cikin 'yan kasuwan nan duk da suke wani bunƙasa suke tasowa, su Indimi, su wannan wani AA Rano da ya fara tasowa, wani mai kifi mai gidan mai, wani AA Shafa, wani wane ne duk da suke tasowa nan. A cikinsu ko kun san mutum ɗaya ne kawai ɗan kasuwa? Shi ne Abdulsamad. Kun san wannan? Sauran kawai duk shafi ne. Kun san wannan? Abin da nake nufi da shafi shi ne wani ne ya riƙe saniya suke tatsar nono, ya riƙe ƙahon suke tatsar nono. Domin ai mafi yawansu kuɗaɗen daga Saudiyya ne. Waɗannan duk masu harkar menene sunansa man AA wane, AA wane, AA wane. Kuɗaɗe ne na Saudi Arabia waɗanda suke shigowa da sunan addini aka ɗora su hannunsu kuma suke da ‘yanci ko suke da damar su juya su. Abin da ke faruwa kenan. Shi ma wani zance ne mai zaman kansa. Amma duk maganar dodorido ne. Me Arewa ɗan kasuwar Arewa ya riƙe? Gaibu. Ƙarya. Wani duk su wani AA Shafa, su waye mai kifi, su wani AA Rano. Wancan wurin da su suke tuttulo abin kawai. Kawai suna hawa abin ne su yi amfani da shi. Da sun janye yanzu haka ba kowa yana kasu. Abdulsamad ne kawai ɗan kasuwa a cikinsu. Wanda ya gaji kuɗi, ya gaji kasuwanci, yake juya kuɗi nasa. Duk da kuke gani hoto ne. Ɗan motsi kaɗan ne duk za su yi ƙas. Ba mu da komai sai ƙarya. Har gwanda su Sunusin nan da su Atiku fa da kuke gani. Sunusi Lamiɗon nan. Har gwanda su sun ɗan kama wani mai ɗan ƙarfi na maganar man nan da ma abin da ya kama da wannan. Waɗanda su ba ma sa cikin lissafi. To har gwanda su. Su Usman Adamu su wane ne ga su nan. Gwanda dama dama su.
Allah ya kyauta mana. Mu je mu yi sallah, Allah ya kyauta. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. To, barista, mu bar maganganu haka. Su Laraba suna cewa wai kuma khairul kalami suke cewa ma qalla wa dalla. Abubuwa da yawa. Na fi sha'awar na ɗan furta wani abu da zan ɗora mutane a kan hanya. Aƙalla su ma su zama jarumai. In ka ji farkon magana sai ka ɗan faɗaɗa ta, kai ma ka ƙara ilimi. Kaga kai ma ka tashi sai an tashe ka a bacci. Da Allah zai sa barista zai lura, ko da yake zai zama kai baƙo ne a cikin wannan da'ira tamu wacce suka yi mata suna da Warorism, suke sauraron amin muke zama mu ɗan tattauna al'amura da suka shafe mu, kama daga addini da al'amura da suka yi na rayuwa da siyasa. Kuma yau ka ga maganar tattalin arziki ita ce saboda kai na amsa wannan maganar sarauta, sai a gaba zan amsa maka. To ba don Allah ya sa kai baƙo ba ne. Zai iya yiwuwa kuma kai baƙo ba baƙo ba ne yadda nake zato. Amma in baka zamto baƙo ba, ka san ai na faɗa na ce sanda aka rantsar da Bola Ahmed Tinubu akwai abubuwa guda uku da na faɗa. Ɗayansu shine akwai wata ajanda da ake kiranta ta Yarbawa. Na ce za ta zo ta gudana a ƙasar nan 100%. Ba za ka iya sanin ajandar wannan ajanda da ta Yarbawa ba idan ba Allah ya ma arziki ka yi aiki a ƙasar nan a wani ɓangare wanda ya shafi maƙogwaron tattalin arzikin ƙasa ba. Kamar irin waɗannan ma'aikatu na fetur, zai wahala ka fahimci me Bayarabe yake a ƙarƙashin ƙasar nan. To wannan abin da Bola Ahmed Tinubu yake yi, inda hankali barista, cikin ɗan lokaci ya mamaye, ya ƙwace shi da iyalinsa. Suka ƙwace maƙogwaron tattalin arzikin nan waɗanda ba ku sani ba dubbai ne, waɗanda kuka sani yanzu ne kuke cara kuke ihu a kansa. To da na yi maganar sauyin dala, na ce zan gaya muku abin da ka iya tayar muku da hankali. Ɗaya daga wasu da suke da yawa kamar 10 da wani abu. Ai ba wai yau aka tsara su ba. Yanzun dai ai muna kallo da idonmu a buɗe. Obasanjo izo da manufofin da bankunan ƙasar nan baki ɗaya suka koma hannun Yarbawa. Kenan akwai wani shige da fice da za ka yi da sunan gwamnati ko da sunan kamfani ko mutum mai zaman kansa da zai zama babu bankuna, kamar yadda aka riga aka yahudantar da tsarin bankuna a ƙasar nan. Ko kuma tsarin sarrafuwar kai da kawowa na abin da ya shafi ma'amalolin dukiya. Kaga an yi wannan. To wannan kai shi kake gani cewa kowane kwabo duk inda ka sauyi dala, shugaban ƙasa da tim ɗinsa suna da naira 700. Wannan kake gani. To ai yau yanzu ana ta yin tsare-tsaren da yanzu daga hawan Bola Ahmed Tinubu zuwa yau, duk bankin da ka taɓa a ƙasar nan ya ci mahaukaciyar riba. Ya da tangal-tangal suke, amma yanzu duk bankin da ka tsaya ka taɓa ya riga ya tatse mutanen ƙasar nan, ya bunƙasa, ya yi ƙarfi. Duk bankin da ka taɓa. Ta wace hanya? Ta maida tsarin gudanar da dukiya ta electronic da ake faɗa. Sannan kuma aka dinga ƙara, misali in ka yi transfer, da kila bankin ka zai caje ka naira 2 ko naira 3 ko naira 4. Yanzu in ka yi transfer ɗin zai caje ka wurin naira 10 ne. Ya danganta da yawan kuɗin da ka yi transfer. Wannan kuɗin da kake gani na transfer, miliyan nawa ne yake shiga bankuna a yau?
Ka je ATM ka yi, miliyan nawa ne yake shiga, za ga an tura maka da caji na electronics. Duk motsin da ka yi a banki, wannan hawan shugaban ƙasan sai da ya mai da shi sai banki ya tatse ka. Saboda haka yanzu bala'in mahaukacin kuɗi suke samu. To wannan ɓangaren kake gani. Nake cewa kar in buɗe muku abubuwa da yawa kan ku ya ciwo. To bari mu sake buɗe muku wani guda ɗaya a cikin gwammai ɗin. Hankalinku ya kai cewa kamfanonin insurance na ƙasar nan yanzu Yarbawa ne? Yadda suka ƙwace bankuna haka suka ƙwace kamfanonin insurance. Idan ka ce kamfanin insurance bai shafe ka ba, to baka sani ba ne. Baka sani ba ne. Hanya ɗaya kawai da za ka sani daga cikin hanyoyi sama da uku ko huɗu ko biyar da ko yaya kai sai kamfanonin insurance sun tatse ka, kuma kusan kowace rana ne kana mu'amalar dukiya. To ai ga ɓangare ɗaya wadda ka fi sani, shi ne ɓangaren sauya takardun mota ko kuma yin sababbin takardu. Duk inda ka sauya takardar mota, kamfanin insurance ɗin na Yarbawa ne, a nan suna tatsar mutanen ƙasar nan, dukiyar na koma hannun Yarbawa ne. To ma'amalolin ababen hawan nan, maganar insurance, kayanka ka yi clearing ɗinsu a airport ko ka yi clearing su a ship, abin nan ship, abin nan na jirgin ƙasa, na jirgin ruwa. Inshororin da suke zagayawa a nan, kuɗin wurin Yarbawa yake kuma. To da yawa, barista mu bar lamari haka. Illa iyaka dai me amfanin faɗar? Makaho kake gayawa, kurma kake gayawa, mai mataccen zuciya kake gayawa, mai mataccen ƙwaƙwalwa kake gayawa, mai mataccen ruhi kake gayawa, mai mataccen himma kake gayawa, shine sunansa Bahaushe ko sunansa Bafulatani ko sunansa Babarbare. Aikin banza kake faɗa, babu abin da za su iya. Ba wai mu kara zube da muke kara zube, ma'ana talakawan ba. A'a, ka ce general wane, menene wane, alhaji wane, sarki wane, ɗan siya gwamna, ba abin da za su yi. In dai sunansu Hausawa ko sunansu Fulani ko sunansu Bare-bari ko sunansu menene, ai da su da aikin banza da ɗaya ne kawai. Amma sauke haƙƙi ne dai muke faɗa, ku sani. An riga an gama yaƙi, mu bayi ne. Duk motsinmu na tattalin arziki Bayarabe ne ke cinyewa, sai Inyamuri. Ai yanzu ka san cewa ko ina kake a ƙasar nan, in dai wannan wuri babban birni ne, ka duba yadda Lahadi take zama. Dubban abubuwa kake nema, in Lahadi ne sai dai ka haƙuri. Me yasa? Saboda Inyamurai ba sa fitowa. To shine na taɓa ba da misali. Da Inyamuri zai wari wata rana guda ɗaya ko sati ya ce yana yajin aiki ba zai fito kasuwa ba, ƙasar nan za ta durƙushe. To haka ashe Bayarabe in ya girgiza ya ce zai yajin aikin tattalin arziki, kaga bankuna ba za su buɗe ba, insurance ba za su buɗe ba, waye ba za su buɗe ba, za ka ga kai ƙas. Hatta maƙogwaro tun sama da ni na san tun kusan shekara da Obasanjo ya hau, al'amarin mai ake juya shi, ake juya shi, ake juya shi, sai ya koma hannun Yarbawa. Kamfanonin da kake gani hira kawai ake yi, a hannun Yarbawa yake. Ina maka maganar ba waɗannan ta ci barkatai independent marketers da waye ba. Ana yi maka maganar akan major marketers. Ina ma ka san siyasar da take gudana wurin. Za ka dai mu bar magana, ya Allah Ubangiji ya fahimtar da mu, Allah ya tashe mu daga bacci da wannan mummunar makanta da wannan doguwar mutuwa da muka yi. Salatu wassalamu ala rasul.
Ƙarshen wannan jawabi kenan. Domin samun jawaban da suka gabata da waɗanda za a gabatar a gaba, ku bibiye mu a farfajiyarmu mai suna Warurism A Northern Creed a manhajar Telegram da YouTube. Ni Sani Yusuf Saminaka da na gabatar muku da wannan jawabi da gamayyar Warurism A Northern Creed ta ɗauki nauyin kawo muku, nake cewa a huta lafiya.